Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na cikin wannan tasha mai albarka, wato Ƙasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko, sai ka daure ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana daman bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook Ƙasar Hausa, Twitter @ƙasarHausa da kuma Instagram mai suna Ƙasar Hausa, ko kuma ɗungurungun mai sauraro zai iya bibiyan mu a website ɗinmu mai suna ƙasarhausa.com domin samun labarai sahihai kuma ingantattu. Na san masu sauraro kun gane wannan kuɗaɗe ba wai ƙasashen kuɗin ƙasar waje ba ne, sababbin kuɗi ne da aka canja suna Najeriya wanda ake son fara amfani da su, wanda gwamnan babban banki ya canja launinsu kuma ya dage cewa sai an yi amfani da su, sannan kuma zai taƙaita yawon su adadin wato kuɗi, zai taƙaita wato kuɗin takarda su daina yawo, a dinga amfani da transfer ala wannan da sauransu. To kuma ga shi abin ya ci ya samu tasgaro, inda kuɗin ana ganin sun yi kaɗan yanzu haka, har yanzu wasu ba su ma gansu ba, wasu riƙe a hannunsu ba a halin da ake ciki yanzu. A kuma wanda suka riƙe yanzu sun yi ƙididdiga, suna ganin kuɗin ma tamkar wani bula aka musu. Yanzu haka gashi nan ka goga takarda fariya a jiki, fentin kuɗin yana tashi. Sannan wasu sun yi wanki da su, kuɗin sun koɗe sun koma farar takarda da dai abubuwa makamantan haka, inda yanzu haka da DSS sun fara neman gwamnan babban banki domin kama shi. Ana ganin akwai manufa na yin wannan canji da kuma irin zarge-zarge da ake ta yi a kansa. Akwai zargin wasu kuɗi wanda su Gudaji Kazaure suka yi bincike a wani kwamitinsu da ya ce shugaban ƙasa ne ya naɗa shi, da kuma ana zargi yana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da dai sauransu. Ana neman sa za a kama shi, inda a yanzu haka nan gaba kaɗan za mu sanya muku bidiyon yadda ta kasance da wannan kuɗi idan aka goga farar takarda a jikinsu.
Tun da aka fara raba kuɗin sai jiya na gansu.
Kai ɗin ma?
Ni ma sai jiya na gansu, daga wani ya kama daga banki, ya zo daga banki ya kama su ci gasu.
Wata sati 2 fa kenan.
Wallahi sai jiya na gansu. Kuma da na ji kuɗin da aka turo wa jihar Kano gaba ɗaya, bankunan jihar Kano, tun daga na san abin wasan yara ne.
Kai ko dai baka je banki ba, ai an je duk bankin da aka je ba ka cire tsohon kuɗi ba sai sabo.
To shikenan, ka je ka tambaya ka ji nawa aka kawo jihar Kano. Ka je ka tambayi bankunan ka ji nawa aka kawo jihar Kano. Kuma duk wanda ya karɓi kuɗin ya taɓa su zai ji ba kuɗi ba ne. Wani takarda za ka je ka ɗauko ta kada tsohon takarda, za ka ji ba kuɗi ba ne. Za ka ji yadda takarda ba ta da inganci, ba ta da wani abu. Kuma je aka nuna maka ce da ni ka ɗau takarda, farar takarda, ka sa yau ka goga a jin kuɗin, za ka ga fentin ya biyo ta.
Ko dai da wasu ke cewa bula ce.
Ni can jiya na gani, ka gan su.
Ita ce wannan?
Ka ganta takardar kuɗin. Ni jiya na gani, sai jiya na ganta.
Masu sauraro, ga kuɗin nan fa, ni ma kamar sai yau na ganta kenan ina ga.
Sai yau na ganta wannan takardar kuɗin.
Za ka gwada kenan?
Zan gwada, dan jiya ni na gwada na gani. Idan ka sa idan
Inda ba ƙasa ake gudun ko ake cewa komai.
Gashi. Ka gani? Ka gani?
Nuna masu.
Ka gani? Gashi, kaga kalar ta tashi?
Nuna masu ga wajen kyamara nan.
Kaga kalar ta tashi? ₦1000 ce. Gashi yanzu ka ganin ai farar takarda, farar tissue paper ce ko?
To sake goga mu gani.
Gashi kaga fentin gashi ya tashi? To ka je ka juya ka goga, kaga dai yanzu nan gashi farin ne ko?
To ita wannan ₦200. Wato komai da hujja ake.
Gashi. Ka gani?
Nuna masu.
Ga fentin ya tashi.
To ake
Sannan ka taba ta, ka auna da wancan kuɗin, har ita wannan 500 ɗin ka taɓa ta kaje ba ma shi ta kai wannan kamar 500 ɗin lalacewa a cikin su. In ka taɓa sa ka taxa ɗin ka ji.
To na tsaron da ake cewa akwai tsaro fa aka ce.
Ina yake yanzu? A takarda a riƙe a hannunka, kai ka riƙe ta, ka haɗa ta da waccan ta da ka ji.
To yanzu idan gwamnan bankin Najeriya na jin ka, me shawararka a gare shi? A janye kuɗaɗen nan ko?
Wannan duk mai hankali ya san dama wannan abin son zuciya ne ya kawo shi. Lokacin da ya zo ce zai wannan abin a cikin wata 3 a rufe wancan kuɗin, kowa ya san wannan abin ba zai yiwu ba.
Amma
Duk duniya yanda ake yi, idan aka ce za a yi sabon kuɗi, za a ce za a sake shi ranar kaza. In aka sake shi.
Duk tsohon kuɗi da ya shigo banki ba a cewa an daina alaƙa da tsohon kuɗin. Za a dinga karɓarsa, in ya shiga banki ba zai fito ba. Sabo na daga nan wata 6, wata 7, wata 1, shekara guda. Ingila yanzu ba suna yi ba? Kaji sun ce sun daina karɓar wani kuɗi? Tun da aka fara raba kuɗin sai jiya na gansu.
Kai ɗin ma?
Ni ma sai jiya na gansu, daga wani ya kama daga banki, ya zo daga banki ya kama su ci gasu.
Wata sati 2 fa kenan.
Wallahi sai jiya na gansu. Kuma da na ji kuɗin da aka turo wa jihar Kano gaba ɗaya, bankunan jihar Kano, tun daga na san abin wasan yara ne.
Kai ko dai baka je banki ba, ai an je duk bankin da aka je ba aka cire tsohon kuɗi ba sai sabo.
To shikenan, ka je ka tambaya ka ji nawa aka kawo jihar Kano. Ka je ka tambayi bankunan ka ji nawa aka kawo jihar Kano. Kuma duk wanda ya karɓi kuɗin ya taɓa su zai ji ba kuɗi ba ne. Wani takarda za ka je ka ɗauko ta kada tsohon takarda, za ka ji ba kuɗi ba ne. Za ka ji yadda takarda ba ta da inganci, ba ta da wani abu. Kuma a je aka nuna maka ce da ni ka ɗau takarda, farar takarda, ka sa yau ka goga a jin kuɗin, za ka ga fentin ya biyo ta.
Ko dai da wasu ke cewa bula ce.
Ni can jiya na gani, ka gan su.
Ita ce wannan?
Ka ganta takardar kuɗin. Ni jiya na gani, sai jiya na ganta.
Masu sauraro, ga kuɗin nan fa, ni ma kamar sai yau na ganta kenan ina ga.
Sai yau na ganta wannan takardar kuɗin.
Za ka gwada kenan?
Zan gwada, dan jiya ni na gwada na gani. Idan ka sa idan
In ba ƙasa ake gudun ko ake cewa komai.
Gashi. Ka gani? Ka gani?
Nuna masu.
Ka gani? Gashi, kaga kalar ta tashi?
Nuna masu ga wajen kyamara nan.
Kaga kalar ta tashi? ₦1000 ce. Gashi yanzu ka ganin ai farar takarda, farar tissue paper ce ko?
To sake goga mu gani.
Gashi kaga fentin gashi ya tashi?
Eh.
To ka je ka juya ka goga, kaga dai yanzu nan gashi farin ne ko?
To ita wannan ₦200. Wato komai da hujja ake.
Gashi. Ka gani?
Nuna masu.
Ga fentin ya tashi.
To ake
Sannan ka taba ta, ka auna da wancan kuɗin, har ita wannan 500 ɗin ka taɓa ta kaje ba ma shi ta kai wannan kamar 500 ɗin lalacewa a cikin su. In ka taɓa sa ka taxa ɗin ka ji.
To na tsaron da ake cewa akwai tsaro fa aka ce.
Ina yake yanzu? A takarda a riƙe a hannunka, kai ka riƙe ta kaɗa ta da waccan ta da ka ji.
To yanzu idan gwamnan bankin Najeriya na jin ka, me shawararka a gare shi? A janye kuɗaɗen nan ko?
Wannan duk mai hankali ya san dama wannan abin son zuciya ne ya kawo shi. Lokacin da ya zo ce zai wannan abin a cikin wata 3 a rufe wancan kuɗin, kowa ya san wannan abin ba zai yiwu ba.
Amma
Duk duniya yanda ake yi, idan aka ce za a yi sabon kuɗi, za a ce za a sake shi ranar kaza. In aka sake shi, duk tsohon kuɗi da ya shigo banki ba a cewa an daina alaƙa da tsohon kuɗin. Za a dinga karɓarsa, in ya shiga banki ba zai fito ba. Sabo na daga nan wata 6, wata 7, wata 1, shekara guda. Ingila yanzu ba suna yi ba? Kaji sun ce sun daina karɓar wani kuɗi?
To masu sauraro, kun ga yadda ta kasance ga sabon kuɗinku, wanda ana zargin, ana tunanin cewa gaskiya sai dai a haƙura da wannan lamari, domin kuwa za a dinga sauƙin yin fake, domin kowa ko da tsofin ne ma aka musu fenti za a iya ci gaba da amfani da su, tun daga shi dai fentin su ma da CBN ɗin ta yi ba wani ingantacce ba ne. To da Allah sai dai mu ce Allah ya kyauta. Duka duka kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai wani lokaci za ku je mu ɗauke da wani shirin na daban. A madadin abokan aiki Awal da kuma Kabiru K Plus ne Adamu da gabatar nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya.